Babu sharri da ke tsage gaskiya komai dacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkamu da asubahin yau Laraba, 7 ga watan Almuharram, shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 2 ga watan Yuli na shekarar 2025 miladiya. Hukumar kula da yanayi a Najeriya, NIMET, ta gargaɗi 'yan ƙasar da su shirya tunkarar yanayin da aka shiga. A cewar shugaban hukumar ta NIMET, Farfesa Charles Anosike, a 'yan kwanakin nan yanayi ya nuna cewar ana iya samun asarar dukiya da ta shafi rushewar gine-gine da gidaje, lalacewar gonaki da kuma asarar rayuka. Shugaban ya bayyana haka ne jiya Talata a Abuja. An yi jana'izar marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata a Madina jiya Talata. Marigayin ne dai ya bayar da wasiyar binne shi a can. Tawagar gwamnatin jihar Kano da gwamnatin tarayya ne kuma suka halarta, waɗanda suka ƙunshi 'yan siyasa, malamai da attajirai. Jam'iyyar NNPP a Kano ta musanta zargin da ake yaɗawa cewar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na shirin sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. Shugaban jam'iyyar Hashimu Dungurawa shine ya musanta batun, yana mai cewar babu kamshin gaskiya a jita-jitar da ake yaɗawa. Shugabannin jam'iyyar APC a mazaɓar Gayam sun kori shugaban jam'iyyar APC na jihar Nasarawa bisa zargin cin amanar jam'iyyar. Shugaban jam'iyyar na mazaɓar, Aliyu Bello, shine ya sanar da haka yayin taron manema labarai da suka gudanar jiya Talata. Jami'an sojin Najeriya ƙarƙashin dakarun Operation Haɗin Kai sun hallaka 'yan Boko Haram 10 a jihar Borno. Kwamandan dakarun Abdulsalam Abubakar shine ya bayyana haka, wanda ya ce sun hallaka mayaƙan a Manawayi, wato Manawaji, iyakar ƙananan hukumomin Ran da Gamboru Ngala, tare da ƙwato makamai da harsashi mai yawa. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa